Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na baya mun nuna muku yadda ake rijista na wannan babban exchanger, wato Binance. So bi iznillahi ta'ala, darasinmu na yau za mu nuna muku yadda ake yin verifications na wannan exchanger. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu shiga mu je mu fara darasin. Amma yan uwa, muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko a channel namu mai albarka, da ku yi haƙuri, daga nan ƙasa ga wajen subscribe, da ku danna mana subscribe, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku darussan da suke zuwa daidai da buƙatuwanku. Mun gode. Masu amfani da Android phone su shiga cikin Play Store su yi downloading na Binance. Masu amfani da iPhone kuma za su shiga App Store nasu, su ma still su rubuta Binance, za ku gan shi kamar haka. Za mu yi amfani da wannan applications ɗin ne wajen nuna muku yadda ake yin KYC ɗin. To amma idan ka zo za ka yi, idan ka ga yana maka wani slow ko kuma ba yi yadda ya kamata, kar ka ɓata ma kanka lokaci, kai tsaye ka tafi cikin browser, Chrome ne ko Firefox ne ko kuma Hopping browser ne, ka je ka kai KYC ka a can, domin majority a nan ake yin KYC ɗin. Nan zan nuna muku yanayin yadda process ɗin yake ne, amma kuma duka process ɗin ɗaya ne. Kada ka yi tunanin mun yi using da applications ne kai idan ka zo cikin exchanger za ka ga abu ya canza. Babu abin da zai canza, duka ɗaya ne. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan kai tsaye na shiga cikin Binance nawa. Na shiga cikin Binance nawa. Kai ma za ka zo ka, idan ka yi rijista ne da phone number, za ka sa phone number ka da passport naka. Idan da email ne ma, za ka sa email naka da passport naka. To idan ka yi login, zai buɗe maka da fuska kamar yadda kuke gani haka. Daga nan sama ga nan kamar wajen alamar mutum, daga nan sama ɓarin hagu, za ku taɓa shi kamar haka. Idan kuka taɓa shi kamar haka, za ku ɗan yi scrolling, ku zo nan ƙasa, ga nan inda aka rubuta security, za ku taɓa security kamar haka. Idan kuka taɓa security kamar haka, daga nan sama ga nan inda aka rubuta Google Authenticator, za mu taɓa kan Google Authenticator kamar haka. Daga nan ƙasa ga nan wajen makunnin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, zai nuno mana da fuska ne kamar yadda kuka ga wannan. Yan uwa, daga nan za ku ga tsarin bidiyon ya canza, ba don komai ba saboda waje ne na tsaro, blockchain kuma bata ba da daman a ɗau wannan sirrin ba, sai na ɗau hoton wajen don na muku bayani ku fahimta. Idan na muku da wannan fuskan, ku samu biro da takarda, ku ɗau wannan code ɗin daidai yadda suka ba ku, kada ku yi missing ɗin kowane letter, kar wajen small ka sa capital, kar wajen letter ka sa number. Idan ka tabbata ka ɗauke shi daidai, kawai ga nan copy ɗin nan, sai ku danna copy. Idan kun danna copy, daga can ƙasa akwai wani arrow irin arrow nan da muka wuce. Idan muka danna wannan arrow, still zai nuna mana da fuska kamar haka. Kawai ga nan paste ɗin nan, sai ku taɓa. Idan kuka taɓa paste ɗin nan, wa'yancan code ɗin za su shiga daidai inda aka rubuta enter 16 digit ɗin nan. Still akwai wani arrow daga ƙasa, muna taɓa shi zai ƙara nuno mana da fuska kamar haka. Idan ya nuno mana wannan fuskan, kawai abin da za mu yi, sai mu yi minimizing. Idan muka yi minimizing, sai mu zo mu shiga cikin Google Authenticator mu. Shi wannan Google Authenticator, za ku shiga cikin Play Store ne, kawai ku rubuta Google Authenticator, za ku gan shi kamar haka. Idan kuka shiga cikin shi, exactly yadda kuka ga wannan, za ku ga account name ga ki. Wannan account name ɗin ba shi da matsala, duk wani abu da ka ga dama za ka iya rubuta a wajen, ko sunanka ne, kai duk wani suna kawai normal ne shi zai ɗauka. Nan your key ɗin kuma, wancan code ɗin da ka kwafa ɗin nan, shi za ka sa shi a daidai wajen enter your key ɗin nan. Idan ka sa shi matuƙar daidai ne, to shikenan, za ku sai ku taɓa add ɗin nan. Idan kuka taɓa add ɗin nan, za ku ga wasu nambobi kawai za su fara reading a cike da kuka ga wannan haka, za ku ga nambobin sun fito. To kawai sai ku yi long press, sai ku danna kan nambobin sosai. Idan kuka danne, za ku ga sun nuna muku sun yi kwafi. Idan suka nuna muku sun yi kwafin nan, to shikenan, kawai abin da za ku yi, sai ku yi minimizing. Idan kuka yi minimizing, sai ku zo ku shiga cikin Binance naku. Yanzu ga nan mun dawo cikin Binance namu daidai wajen nan da muka bari. Daga nan ƙasa ga nan Google verification code, sai mu taɓa paste ɗin nan. Muna taɓa paste, wannan code ɗin zai shiga nan. Can sama kuma ga nan send code ɗin nan. Idan kuka taɓa send code, za su turo muku da code akan wannan layin da kuka yi wannan rijistan. Daga ƙasa akwai submit, kawai sai ku taɓa submit. Yanzu haka gashi nan successful, mun riga mun gama da wannan ɓangaren.
Sai ɓangare na biyu kuma still kun ga ai ɗazu wajen ba su yi marking ba, to yanzu haka gashi nan sun mana marking. Sai mu koma baya. Idan muka koma baya still, daga nan sama ɓarin dama ga nan wajen da za ku ga sun nuna mana on verifying ɗin nan, za mu taɓa shi kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan zai buɗe mana da interface, wato zai buɗe mana da fuska kamar haka. Daga nan ƙasa kun ga yanzu muna basic ne. Daga nan ƙasa ga inda aka rubuta verifying now ɗin nan, za mu taɓa verifying now kamar yadda kuke gani. Yawwa, to yanzu haka gashi nan kai tsaye kawai ya nuno mana ga nationality mu, ƙasan mu. Shikenan, nan za ka sa sunanka. Yanzu haka bari na sa first name nawa a nan. Farko za ka sa first name naka, amma ka sa sunanka da yake daidai da sunan kan credentials naka, international passport ne ko voters card ko driving license, ka tabbata sunan daidai ne sai ka sa. Nan kuma za mu sa last name, za mu sa last name a nan. Nan sai ka sa, idan kana da middle name ka sa shi, wato suna na tsakiya. Idan baka da shi kuma shikenan sai ka bar shi. Nan gefen kuma ga nan date of birth ɗin nan, wato za ka sa ranar haihuwanka a wajen kenan. Yawwa, za ka sa ranar haihuwanka a nan wajen. To yanzu shikenan, already ka riga ka gama da nan. Daga nan ƙasa ga nan continue, sai mu taɓa shi kamar haka. To zai nuna maka nan wajen, sai ka rubuta address na unguwanku. Yanzu haka kam bari na sa address namu, bari na sa address na Sabon Layi Damagum. Nan ƙasa postal code, duk wata local government tana da postal code nata. Kai tsaye kawai ka je ka shiga cikin browser. Idan ka shiga cikin browser, ka rubuta sunan local government naka, sai ka sa postal code a gaban POTALCODE, postal. Yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan, zan shiga cikin browser na, zan je na rubuta, za ku ga yadda abun yake. Yanzu haka gashi nan, bari na buɗe UC browser. Idan na shiga cikin UC browser, zan rubuta postal code ɗin nan, ku ga za ku kai tsaye sun bani. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga cikin wannan. To ni yanzu haka ina local government nawa shine Funai. To zan ce Funai postal code, postal code kamar haka yadda kuke gani. To kai tsaye kawai za ku ga, kun ga gashi nan kai tsaye sun nuno min da postal code na. Kun ga gashi nan, gashi nan sun nuno min da postal code ɗina. To yanzu haka kai ma kai tsaye kawai baka da wata matsala, ka rubuta local government naka, sai ka rubuta postal code, za ku ga kai tsaye zai zo maka. Wannan shine postal code nawa. Nan wajen kawai za ka sa state naka. Yawwa, bayan ka riga ka gama sa wannan information ɗin, daga nan ƙasa ga continue still, sai mu sake taɓawa. To yanzu haka sun riga sun mana verifying kenan. To wannan ɓangaren still shi ma successful, mun riga mun gama. Sauran me kuma? Sauran facial verifications. Shi wannan facial verifications ana amfani da abubuwa ne daga ɗaya zuwa biyu. Yawwa, kun ga ɗazu gashi nan muna kan basic. To yanzu kun ga mun bar basic, yanzu za mu shiga intermediate. Kafin ma mu shiga, kun ga ga requirement ɗin da ake buƙata. Sun ce all basic requirement, government ID and facial verifications. Government ID, za ka iya amfani da national ID card, za ka iya amfani da voters card, za ka iya amfani da driving license, za ka iya amfani da international passport. Tsakanin waɗannan duka za su yi. To amma ina so ka san abu ɗaya, ina so ki san abu ɗaya. Ku tabbata cewa ID card naku an yi verifying nashi very clear, sakamakon idan bai yi clear ba, gaskiya ba zai yi ba. San samu idan da hali ma, kafin ka fara wannan KYC ɗin, ka je wajen masu kwamfuta su maka scanning nashi, sai su tura ma da soft copy a cikin wayanka. Kawai idan ka zo za ka sa, idan ka zo ka sa musu, insha Allah lokaci guda za ku ga sun karɓa. Yanzu daga nan ƙasa gashi nan mun taɓa verifying now kamar yadda kuke gani. To yanzu haka kamar yadda kuke gani, gashi nan government issue ID. Kun ga idan za ka yi amfani da voters card ne ko voters card ko national ID card, za ka ɗau wannan na farkon. Amma idan passport ne ko driving license, su ma sai ka zaɓa. To na san dai majority mutanen mu an fi samun su da abin da ya shafi voters card ko national ID card. To yanzu za mu taɓa continue kamar yadda kuke gani. Kun ga ga kalan samfur ɗin da suka bayar. Kun ga wannan na farko gashi nan sun yi cancel sakamakon haske ya yi affecting ɗin jikin wannan katin. Kun ga ya reflecting, sun ce ba za su karɓa ba. Wannan na biyun kuma kun ga bai fita yadda ya kamata ba, dishi dishi dai haka, still shi ma sun ce ba za su karɓa ba. Wannan na ukun kuma kun ga gashi nan an yi cropping wani side, da aka yi cropping ɗin wannan side ɗin, kun ga fuskan bai gama fita ba, sun ce ba za su karɓa ba shi ma still. Yawwa, kun ga wannan na farko ne, hoto ya fita, rubutu ya fita. Wannan na huɗun kenan, kun ga sun sa good, to kalan wannan suke so. Idan ka zo ka nan wajen kai tsaye nan, zaka sa gaban ID card ɗin ne, farkon ID card na gaban kenan, zaka sa shi a wannan na farko, upload front page ɗin nan. Sai wannan na ƙasan kuma zaka juya bayan ID card ɗin naka, sai ka sa musu a wannan wajen. To idan ka riga ka sa a wannan wajen, shikenan, zai kai ka step na gaba. Step na gaba kuma kawai abin da ya rage za ka yi selfie ne. To amma idan ka zo za ka yi selfie, ba wai normal selfie ne irin yadda ake yi a na ɗaukan hoto na gayu haka ba, a no. Shi wannan akan yi ne za ka yi facing ɗin fuskanka. Idan ka yi facing ɗin fuskanka, sai kana ɗan ƙiƙƙifta ido dai haka, sakamakon idan ba kana ƙiƙƙifta ba ka bar shi a waje ɗaya ba zai taɓa yi ba, saboda suna so su gane cewa mutum ne ko robot ne. Kun san saboda yanayin tsaro na blockchain, za ka na ɗan ƙiƙƙifta idonka, kana ɗan jujjuya kyamarar, kuma ka tabbata saman gashin kanka normal ya fita. To insha Allahu successful za ka yi KYC ba tare da wani matsala ba. Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku, wanda bai danna mana subscribe ya danna mana subscribe, wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.